A jiya Juma'a ne wani faifan bidiyo da ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya ya nuna wasu ƙananan yara aƙalla 20 kwance a zauren kotu suna numfashi da ƙyar da ke alamta yunwa ta yi musu illa. Yaran na daga cikin waɗanda ake zargi da laifin cin amanar ƙasa a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa da ta gudana a farkon watan Agustan da ya gabata. Yaran dai an kama su ne a jihohin Kano da Kaduna da Abuja. An gabatar da masu zanga-zangar su 114 jiya Juma'a a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda a zauren kotun wani daga cikinsu da suka haɗar da yara biyu suka sume, inda aka garzaya asibiti aka kuma dakatar da shari'ar. Kan bidiyon da ya jawo cece kuce da nuna ɓacin rai daga wasu 'yan ƙasar nan, musamman a kafafen sada zumunta. Wasu daga cikin 'yan siyasa kamar tsohon ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar LP Peter Obi ya kira ga mahukuntar ƙasar nan, musamman ministan shari'a da rundunar 'yan sanda da DSS da kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam, da su gudanar da cikakken bincike kan azabtarwar da aka yi wa ƙananan yaran da aka gurfanar a gaban kotu bisa zargin cin amanar ƙasa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Obi ya ce bidiyon yaran da aka haɗa a gaban kotu abin tayar da hankali ne. Shi ma Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta PDP, shi ma ya soki gwamnatin ƙasar nan. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya alakanta halin da yaran ke ciki da halin da Yahuda suka samu kansu a lokacin da Hitler ya bautar da su. Ya ce shafe watanni 3 da yaran suka yi a hannun hukuma ba tare da an gabatar da su gaban kotu ba ya saba dokar kare haƙƙin yara. Shi ma jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi Allah wadai da halin da yaran suka yi ciki. Ya ce babu dalili da zai sa a buƙaci yara su biya miliyoyin naira a matsayin beli. Kwankwaso a salon da ya wallafa a X ya ce kamata ya gwamnati da kare haƙƙin yara, amma abin takaici ita ce take ƙoƙarin take haƙƙin yaran. Ita ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta saki matasan da suka gudanar da zanga-zangar matsin rayuwa a watan Agusta. Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi ya nemi a mika takardun masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa su 114 daga hannun 'yan sanda zuwa ofishinsa. Mr. Fagbemi ya kuma umarci a kusanto da ranar ci gaba da shari'ar nan kusa, saɓanin wadda aka sanya tun da fari. Sai dai babban sufetin 'yan sanda Kayode Egbetokun ya ce waɗanda suka suma a kotun su shida sun yi haka ne da gangan domin ɓata sunan hukumomi da janyo hankalin al'umma. Wannan batu da ya tayar da hankali da kuma tayar da ƙura da sanya ayar tambaya game da halin da yaran suka samu kansu a yayin da suke tsare a hannun 'yan sanda. Tuni gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauki alwashin tabbatar da dawo da 'yan asalin jihar Kano da ke cikin waɗanda aka kama bayan yaɗuwar faifan bidiyon. A wani sako da ya wallafa a Facebook, gwamnan ya ce tuni ya umarci kwamishinan shari'a ya fara aiki akan wannan ƙuduri.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.